Shugaban hukumar tace fina-finai Ismail Na'abba Afakallahu ya maka Baban Chinedu a kotu a bisa zargin ɓata mishi suna da kuma zargin laƙume wasu 'yan kuɗaɗe da yake mishi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake sada da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau tashar tamu ta AMD TV Hausa, kuma yadda muka saba a koda yaushe kuma muke bibiyar al'amuran da suke faruwa a masana'antar Kano na gida da na waje, da kuma abin da ke faruwa tsakanin jarumi Adam A Zango da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano akan hana shi shigowa jihar Kano domin kallon fim ɗin Mati a zuwa Film House Cinema da ke Kano. Inda muka ga mutane dama suna tofa albarkacin bakin su dangane da wasu suna kare Adam A Zango, wasu kuma suna kare hukumar tace fina-finai. Can sai muka ga jarumin barkwanci nan, wato Baban shi da kuma mawaƙin siyasa na APC, abokin Dauda Kahutu Rarara, ya bi ta yi bayani mai tsawo akan cewar Abakala zan wasu kuɗaɗe a lokacin auren ɗiyar Ibro, wato marigayi Rabilu Musa Ibro. A yau kuma sai muka ci karo da wata takarda a shafin Instagram na Ismail Na'abba Afakallah, wato shugaban hukumar tata fina-finai ta jihar Kano. Yayin da ya ɗauki takarda tashi a shafin nashi na Instagram, takarda tana kunshe da bayanin ƙarar da ya maka Baban Chinedu a kotu bisa zargin cewa ya ɓata mishi suna. Ga bayanan da ke ƙunshe a cikin takardar. Criminal defamation of character of Alhaji Ismail Muhammad Na'abba Afakallah. The above subject matter refers. We are solicited to Alhaji Ismail Muhammad Na'abba Afakallah, herein refers to as our client, and on whose firm instruction we write to you. The attention of our client has been drawn to a video you made and released on Monday, 17 February 2020 at about 23:33 hours, wherein you allege that His Excellency the Governor of Kano State paid some money to finance the marriage of the daughter of Rabi Musa Dan Ibro through our claim, but our client did not pay over that money to the family of Dan Ibro and did not also purchase anything more for the family in that regard. You in fact went to the extent of calling upon the public, including the ulama, to intervene and, according to you, bring our client who has usurped the money meant for orphans to order. Know it, you have not made correct finding before making your video and posting some online on various social media platforms, or you did so deliberated without minding the consequence of our doing. So to the settling reputation of our client. Now that you have done so, however, you shall know that you have committed a criminal offense against our client and damaged his reputation. It is greatly unfair of you, and our client will not allow it. We therefore have the firm instruction of our client to, and we, by this letter, hereby so do, demand that you take down the video under reference and put up another one apologizing to our client for the false allegation against him and for defaming his character and damaging his reputation. It is demanded of you to do as demanded above within 24 hours of the receipt of this letter by you, and if you fail to do so, our client will definitely proceed against you by engaging the machinery of the law in full force to fight for his right and bring you to book. And what they said is enough for the wise. Yours faithfully. Bayanan suna bayanin kan cewar a cikin awanni 24 ya ɗauke bidiyon da ya ɓata mishi suna, sannan kuma ya zo ba shi haƙuri a shafin da ya ɓata mishi suna ɗin. In ba ka kuma ku doka ta aiki a kan shi. Domin ka zanta da shirin a kodin ku zana subscribe, kana kuma kula da domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.